Kaf Najeriya a yanzu babu gwamnan da yake aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake, kamar ma ba da shi ake shari'a ba a kotu. Saɓanin wasu gwamnonin da suna shari'a a kotu sun kasa taɓuka komai. Daga hawansa kawo yanzu abubuwan da ya ma ba za su lissafu ba. A kwana-kwanan nan wanda ake cewa an kora daga ƙarin promotion, sai da aka tsaya aka tace aka zazzage aka ɗebo mutane wanda sun tabbata wannan promotion ɗin sun cancanci a ƙari, shine aka ƙara musu, ba wai korarsu aka yi. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu ita ta ƙwace mu a wajen mutanen nan tun lokacin zaɓe, kuma ga mu a kotu yanzu. Kotu ta koyin Allah da za mu ce alhamdulillah, ko muna mai tabbatar muku da cewa fa sabon kamfen zayi. Dole zan tausaya wa abokina, ashe haka aka yi ɗan ƙuda kabo. Ya zo yana mana ihun Barau Barau Barau, ashe ba haka take ba. Ya tafi har Abuja domin ya je ya ga Barau, amma ganin Barau ya gagara, an hana shi. Ƙarshe ma an ce duka aka yi mai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa.
Kamar yadda na saba, na zo ne in ja hankali, in yi kira ga 'yan uwa Kwankwasawa da ma waɗanda ba Kwankwasawa ba, duk mai kishin jihar Kano, kan a dage a ci gaba da addu'a a wannan shari'a da muke fuskanta. Duba da yanayi, ana dab da sanar da abubuwan da za su faru a kotu, wanda muna sa ran insha Allahu alkhairi za mu ji, za a tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a kotu. Nake kira da al'ummar jihar Kano da duk mai kishin Kano ne ma ba wai ɗan Kwankwasiya ba, duk wanda yake son jihar Kano, yake kishin jihar Kano, ya taya mu da addu'ar Allah Ubangiji ya tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya tabbatar mai da nasararsa a kotu.
Amma ka ce tuni kuka naɗe hannunku kuna iƙirarin ko yanzu kasuwa ta tashi a ɗan koli ya ci riba, ko kun riga kun tsira da abin da kuka samu.
A'a, kamar ya an tsira sai ka ce wani kayan sata aka ce wai an tsira da abin da aka samu. Abubuwan alkhairi ne mai girma gwamna yake ta yi.
Da abin da ya dabba sai sheku ba kenan.
A'a. Kaf Najeriya a yanzu babu gwamnan da yake aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake, kamar ma ba da shi ake shari'a ba a kotu. Saɓanin wasu gwamnonin da suna shari'a a kotu sun kasa taɓuka komai. Daga hawansa kawo yanzu abubuwan da ya ma ba za su lissafu ba. A kwana-kwanan nan tsakanin jiya da shekarar jiya, wanda ake cewa an kora daga ƙarin promotion, sai da aka tsaya aka tace aka zazzage aka ɗebo mutane wanda sun tabbata wannan promotion ɗin sun cancanci a ƙari, shine aka ƙara musu, ba wai korarsu aka yi.
Amma da yawa na ganin wai shi kansa kamar bai damu da halin da ake ciki a kotu ba, saboda ya ce iya abin da ya wa jihar Kano wannan ya ishe shi, iya abin da zai iya kenan, zai iya ba wani dama shi ma ya zo ya ɗora ayyukan alkhairin da ya ɗebo.
Eh, zai ba wani dama mana in lokacin gwamnatin sa ta ƙare wanda
To me yasa ku ba za ku bi wannan ikirari ko dawa tasa ba kuma ku fara Gawuna is coming?
A wannan tawakkali ne ya nuna maka, ya ce zai ba wani dama. In muna sa ran idan ya gama shekara 8 ɗinsa, ai duk ɗan adam ya sani, ya san wa'adin wannan kujera. In Allah da Abba zai shekara 4 ya ƙara 4, 8 kenan, wanda ya zo zai ba shi dama domin ya tabbatar da abubuwan da zai yi. Ina so na gaya maka, mutanen nan da kake ta ikirarin za su zo, za su zo. Shi mutawakili mai tawakkalin ƙarya ba zai zo ba. Ina so in tabbatar maka ba su taɓa cin zaɓe ba a jihar Kano. Da Gandujiya da ahalinta da iyalan Mundubawa, wasu daga cikinsu masu goya Gawuna baya, ba su taɓa cin zaɓe ba a jihar Kano. Idan ka manta bara in tuna maka.
Amma har 2019 shi ma ba su zaɓen ba kenan.
Ƙwarai kuwa, shi yasa ma abin da nake son gaya maka, ba ma 2019 ba, 2015 ma ba su ci zaɓe ba. Sun shiga rigar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun ci zaɓe, sannan suka zo 2019 ba su ci zaɓe ba, suka ƙaƙabo mana wata kalma mara daɗi wanda duk ɗan jihar Kano mai kishi jihar Kano bai ji daɗin wannan kalma ba. Aka samu wani, ina zuwa ɗan jarida, aka samu wani mutum wanda ba zan iya kiransa da profesa ba, sai dai in ce mai professor, ya zo ya kawo mana wata kalma mara daɗi wanda har yanzu ɗan Kano idan ya zo an ce inconclusive baya jin daɗin wannan kalma, baya tare da ita.
Amma a rigar Ko dai yanzu ma ita kuke tsoro ne?
Ba ita muke tsoro ba, ina gaya maka ne aka kawo wannan inconclusive, suka zo suka lalata jihar Kano, suka azabtar da al'ummar jihar Kano, suka ja jihar Kano a cikin wani hali, suka zo suka gama gwamnatin su ta 19 2023 ta zo, al'ummar jihar Kano kwansu da kwankwatan suka fito suka mara wa Injiniya Abba Kabir Yusuf baya, suka fito suka yi zaɓe, sahihin zaɓe wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya ci zaɓen nan. Aka zo aka sanar da cewar ya ci zaɓe. Mutawakili mai tawakkalin ƙarya ya zo ya fito midiya ya taya shi murna, ya taya shi murna kan cewar ya ci zaɓe, ya ce shi ba zai kai ƙara ba, amma sai gashi daga baya ya biya ta wasu daga ciki, shi ma ya zama nasu, sun tafi kotu, wanda muke sa ran insha Allah za su ji kunya a wannan kotu da muke kare.
Magana ake ta idan ci gaban kuke so na jihar Kano, a baya gwamnatin su ta yi an gani a jihar Kano kuma an ciyar da jihar gaba, an yi gadoji, an samar wa matasa aiki. Me yasa ba za ku naɗe hannun ku bari Gawunan ya zo shi ma ku jarraba ba?
To me aka yi?
In ka ce an yi, me aka yi? Ni har yanzu ban ga wani abu da aka yi ba.
An yi gada, an yi gadoji a jihar Kano, sannan an yi tituna, an tallafa wa matasa musamman ci gaban lafiya da kuma ilimi.
Wace gada ce aka yi? Wani tituna aka yi? Har Ganduje ya sauka, ina zuwa, bara in kai ka, har suka gama tenuwar su ba su yi titi 5 km ba. Babu local government ɗin da suka yi titi 5 km, sai gadar da aka zo aka yi mana mara ma'ana, aka yi wata a Ƙofar Ruwa, aka yi wata a can Dangi. Mu ba wannan muke da buƙata ba, a zo a tallafi karatu, inda kowa ya sani sarin ɗan jihar Kano ne. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kawo ci gaba a fannin ilimi, ya kawo ci gaba a harkar lafiya.
Amma fa so suka yi fa ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano, abin da ba taɓa yi ba wata jiha a Najeriya.
Eh, aka yi ilimi kyauta dole a jihar Kano, amma kuma karatun yaya a ƙasa ake zama, ba uniform mai kyau, ba rufi. Idan kai da damuna ba a karatu a makarantun firamare da wasu daga cikin sakandare. Haka za a ce ilimi kyauta kuma dole?
Kuma cewa aka yi fa ha babba kuka yi iya wai wanda suka yi digiri kuma suka ci mafi girman maki su kuka tura ƙasashen waje su ƙaro karatu, ba ku inganta karatun a matakin ƙasa ba.
A mun inganta karatu a ƙasa. Ai inganta karatun da aka yi na ƙasa shi yasa aka samu wancan ɗin aka yaye su, aka tura su domin su ƙaro ilimi.
Cewa ake ko a ƙaramar hukumar ku fa matasa na ta koke. Kwanan kwanan nan aka ji wani ɗan gwagwarmaya ana ta kuka cewar a ƙaramar hukumar ma ba wani sararawa ke ba Kwankwasiyya.
Eh, gaskiya ban san shi ba. In kuma ka san
Ɗan Damarmar kowa ya san labarinsa, kowa ya san irin gwagwarmayar da ya a Kwankwasiyya.
Eh, ɗan Dumurmur ai abokina ne. Shi kuma ɗan comedian ne, ɗan industry ne. Muna zaune da kai ma anan sai ya maka sin ya fi 100. Ai ɗan industry ne, amma duk abin da ake yi ni da shi muke.
Ma'ana
Ba ma ina zuwa, ba ma a ƙaramar hukumar Dala ba.
Kwankwasiyyar ta sama duk wasan kwaikwayo ce?
A Kano 44 local government tun daga 19 har kawo 2023 nan da shi muka yi yawon kamfen, ba ma a ƙaramar hukumar Dala ba. Duk inda aka je da ni da shi a babur ɗina muke yawo. Ba ma hawa motar kowa, na bugi wannan na ga maka, ba ma hawa motar kowa, a babur ɗina muke tafiya da ni da shi. Duk iska duk ruwa. Na tuna ma lokaci da muka sha wahala, amma dai ba zan ce komai ba a wannan lokacin saboda wannan ya wuce, yanzu kuma an zo an yi nasara, ana cikin gwamnati, alhamdulillah.
Ana cikin gwamnati amma ku har yanzu kuna ci gaba da hawa babur ɗin kuna yawo ƙananan hukumomi ƙananan hukumomi.
Kamfen aka yi, aka gama kamfen, kuma ka sani ni ɗan kasuwa ne. Ba wai zallar ɗan siyasa ba ne ba, ni ɗan kasuwa ne. Aka zo aka yi zaɓe, alhamdulillah, abin da muke buri ya tabbata a jihar Kano, ko na tafi na ci gaba da kasuwanci na.
Amma zuwa yanzu da wani abu da wani abu ka amfana da wannan gwamnati kenan?
Shi yasa ka ji ya zo ya ce maka na koma na rungumi kasuwanci na. Ni ai ɗan kasuwa ne, kowa ya sani. Falillahi alhamdu, duk abin da ya zo a siyasa falillahi alhamdu, in bai zo ba
Amma shi me yasa ba ku tallafa masa ba ya inganta nasa kasuwanci?
ɗan kasuwa ne ai a kwari yake. Gwamnatin Butulaye wadda ta wuce ita ta nakasta shi. Ko muna sa rai har yanzu in Allah ya yarda ɗan Dumurmur ba zai wuce nan da wata ɗaya ba. In Allah ya yarda sai kaga ɗan Dumurmur da jarinsa a hannu ya koma Kantin Kwari da ƙaton shago in Allah da dama ɗan kasuwar Kantin Kwari ne.
Me yasa kuma ka da ƙarshe?
To kafin saƙona na ƙarshe dole zan tausaya wa abokina, ashe haka aka yi ɗan ƙuda kabo. Ya zo yana mana ihun Barau Barau Barau, ashe ba haka take ba. Ya yi tattaki daga nan ya ci amanar abokinsa Shagiri Girbau, ya tafi har Abuja domin ya je ya ga Barau, amma ganin Barau ya gagara. An hana shi ma, ƙarshe ma an ce duka aka yi mai. Nake jarinta mai da Allah ɗan ƙuda, ban ji daɗin abin da aka yi ma ba abokin a matsayinka na abokina ɗan gwagwarmaya. Ya kamata ku rinƙa sanin masu son ku. Ni yanzu ba yadda za na je wajen gwanina a hana ni ganin sa. Ba ma ban zo na yi maka ƙarya na ce kaza kaza ba, duk ihun da kake ya zo ya yarba motoci ko keke bai baka ba. Ashe ma bai san ka ba, ka yi tattaki ko kuma ba mu sani ba, ko cin amanar Shagiri Girbau ne da kai ya sa baka samu ganin sa ba. Amma dai ni dai na san dama ba ma ka da wata alaƙa da Barau, ballantana ka samu ganin shi. Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, kamar yadda nake faɗa ba zan gajiya ba. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu ita ta ƙwace mu a wajen mutanen nan tun lokacin zaɓe. Kuma ga mu a kotu yanzu, an yi kotu ta ɗaya ba mu ji daɗi ba, mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu ta biyu mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kotu ta uku in Allah da za mu ce alhamdulillah. Ko muna mai tabbatar muku da cewa fa sabon kamfen za mu yi sabon rally cikin kwanciyar hankali domin za a tabbatarwa da al'ummar Kano wanda suka zaɓa. Insha Allah Injiniya Abba Kabir Yusuf shine zai ci gaba da mulki a jihar Kano in Allah ya sai ya shekara 8 ana tsari, kuma daga nan Allah da Kwankwasiya za ta ɗora, ba mu san ranar da Kwankwasiya za ta daina mulki ba a jihar Kano.